Da EFCC da ICPC ba su taɓa gayyata na ba a duniya akan wai a bincike ne na yi laifi ko kuma na taimaka an yi laifi. Kuma dama ka taɓa announcing ka fita ne, bari a ce ka dawo.
Wasu na ganin kamar abin da ka lura kila waɗanda suka aiki da gwamnatin da ta gabata ta shugaba Buhari suka fito suka yi ayaga da jam'iyyar APC suka shiga ɓangaren adawa, sun saka kafar wando ɗaya da gwamnati mai ci a yanzu ta ɓangaren hukumar EFCC da bincike-bincike da makamantansu. Wasu na ganin wannan ne ka lura da shi ka dawo jam'iyyar ka ta APC.
To Saurara, Amaechi me yake nema?
Shugaban ƙasa.
Minista yi shekara 7, ni shekara 4 na yi. Me yasa bai fito ba? Wa ya taɓa shi? Chukwuemeka Nwajiuba bai Minister of Education ba? Baya cikin jam'iyya ta haɗaka? Ya dawo ne ko bai dawo ba? Misali nake baka. Abubakar Sadiq na Bauchi bai shiga ba? Idan hukumar bincike za ta yi bincike, sai akwai basis take yi. Wanda ake bincikansa in ya canja sai ka ce da haka ne. Ni ba ne taɓa bincika na. Da EFCC da ICPC ba su taɓa gayyata na ba a duniya akan wai a bincike ne na yi laifi ko kuma na taimaka an yi laifi. Kuma dama ka taɓa announcing ka fita ne, bari a ce ka dawo. Yaushe taɓa announcing na fita APC? Ka karɓa jin a baki na ni na faɗa. In ana listen, abin da ke so gane shine, na farko, wanda ya laifi shi yake jin tsoro.
Amma yau kamar da kace
Ni na yi minista shekara 4 ko? To duk ministan da na a 4 years ban taɓa approving naira ɗaya a sunan aji a kashe kuɗin gwamnati ba. Duk approval na kuɗi permanent secretary ne yayi, saboda shine chief accounting officer. Ni ban taɓa yi ba. Babu record ƙwaya ɗaya da na sa hannu na ce aje a kashe 10 naira na gwamnati da sunan ni ne approving. In perm sec ya kawo gabana, sai in ce policyn ka ya kyau, kai ne chief accounting officer, ensure due process and compliance da duk dokokin gwamnati.